Ruhul Adab ne. A farko farkonsa zaka ga Shehu Ibrahim yana faɗar kamar nasiha ko jan kunne ko tsarin bin ka'ida zuwa ga ɗalibai muridai akan yadda ya kamata su fuskanci ƙaddara, akan cewa duk abin da zai zo gare su mai daɗi ko mara daɗi daga Allah ne. Sannan idan cutarwa ta same su daga gurin wani, su ƙaddara cewa ba wani abu bane ba, Allah ne kawai ya ƙaddara ya gudanar da cutarwa a hannun wani zuwa gare su, ta yadda idan suka yi wannan tunani, wannan ba zai sa su ji raɗaɗi ba. In kaga an daki mutum ya yi ihu, zafi ya ji. In kaga mutum ya shiga wata matsala yana ihu, zafi ya ji. To shine Shehu Ibrahim yake cewa: la ta ta'allaman idza ra'aita idhayatal khalqi lidha khuliqta.
Na'am.
La ta ta'allaman, kada ka ji raɗaɗi da zafi, ma'ana kada ka damu.
Kada ka damu.
Idza ra'aita idhayatal khalqi, idan ka ga cutarwar halittu, mutane, wannan ya cutar da kai, wannan ya cutar da kai, sai ka damu. Lidha khuliqta, ai an halicce ka ne dan ka zama mai juriya din, mai shanya cutarwar.
mai juriya,
Sai ya ce Yawwa, ya ce ajral adha minhum li alla tarkana ilaihi.
Magana ce mai kyau.
Ka sani Allah ne i gudanar da cutarwa a hannunsu domin kada ka karkata zuwa gare su. Ballil ilahi farkana, bal abin da ake neman ka shine idan zaka karkata kamar da al'amuran ka kamar da su zuwa ga Allah.
Kamar dai ayan nan da take cewa qul la yusibana Illa ma kataba
illa ma kataballahu lana. To akramakallahu, ka san hatta a cikin kashe-kashen su na tauhidi, a kashe-kashen fana'i, suna da fana'i a cikin al-af'al. Akwai alfana'u Fil af'al.
Fana'un fil af'al. Akwai shi.
Wanda fana'un fil af'al Gayarsa, abin da za ta horar da bawa a kansa ko muridi, shine la fa'ila illallah.
Ya kawo shi a cikin nan.
La fa'ila illallah. To idan mutum ya yi fana'i a wannan halara, malam, ba zai taɓa zargin wani aiki ba kowane iri. Aikin kyakkyawa zai yaba masa, mummunan aiki ma zai yaba, saboda yana ganin ba wanda zai yi wannan aikin sai Allah. Kai bal suna ganin shi ɗan adam da dukkanin halitta kamar wasu alƙaluma ne waɗanda ba su da tasarrufi nasu, sai yadda aka rubuta su za su.
Kawai kadariya, malam.
Aƙidar 'yan ƙadariya.
Kadariya kawai.
Saboda haka gini akan wannan aƙidar sai yake ɗora su akan cewa in aka cutar da kai ka basar, ka yi haƙuri, ka
Da shehin malamin Malam Kaki Ramadan hafizahullah. A wannan shine zaman mu na biyu, duk da wannan zaman namu zai kasance kusan takaitacce dangane da abin da ya shafi awo da muke yi tsakanin shehin malaminmu a Malam Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da rahama ya gafarta masa, bajimin malami matashi wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya kwarara albarka a cikin rayuwarsa, wanda ya rasu a shekara ta 2007 yana ɗan shekara 47, wanda muke muƙarana tsakaninsa da wani dattijo, wani tsoho wanda ya rasu yana ɗan shekara 75, da fuskar abin da ya shafi yanayi na da'awarsu da kuma albarka da Allah tabaraka wa ta'ala ya sa a cikin rayuwarsu. Wanda in ba manta ba, a majalisunmu na farko mun gabatar da waɗansu abubuwa da Allah tabaraka wa ta'ala ya albarkaci Malam Ja'far da su, wanda wannan dattijo ko wannan tsoho Malam Ibrahim Inyas bai rabauta da ɗaya daga cikin waɗannan ba. Wanda a cikinsu na farko mun yi ishara da yadda muka samu shehin malamin da ƙirƙirar ƙarya ya jingina ta kai tsaye zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ta yadda Shehu Ibrahim ya da'awar abubuwa da yawa, ya ce manzo ne sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa su, amma kuma a hakika sai ya zama na cewa waƙi ya ƙaryata haka. Wanda wannan ya bar wa mutane zaɓi guda biyu: ko dai mutane su yadda cewa ƙarya iwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa wa'annan abubuwa da ya da'awar su su tabbata gare shi ba, ko kuma su rufe ido su kare shehin, su ce abin da shehin ya faɗa gaskiya ne, sai ya zama na cewa rashin tabbatuwar wayannan abubuwa da kuma rashin gaskatar su, aibin nasu sai ya koma zuwa ga wanda shehin ya ce shi ne faɗa masa. Wanda muna neman tsarin Allah tabaraka wa ta'ala daga wannan tunani, kuma babu wani wanda yake yana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da gaske da zai rungumi wannan tunani.
Insha Allahu rabbi, 'yan uwa masu albarka, wannan zama namu na yau zai yi dajiya ne dangane da ɗaya daga cikin abubuwa da muka gabatar a zamanmu na baya. In ba a manta ba, a cikin abubuwan da muka yi ƙalubale, mun yi ƙalubale ga 'yan bidi'a dangane da abin da muka zargi Shehu Ibrahim da shi na ƙasƙanta martaba da kuma daraja ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan ba shine karo na farko ba, ba shine karo na biyu ba. Mun bijirar da inda ya ambaci manzo Allah sallama da cewa shine ƙaramin bawa, amma waladar rahmanu wa huwa ubaiduhu, baiti a cikin diwani, wanda ko da a ce waɗansu suna ganin ana iya yin tasghir da ma'anan ta'azimi, to wannan babu saɓani tsakanin malamai akan cewa duk abin da shari'a ta nemi da a girmama shi, to wannan dama da aka ce akan yi tasgiri akan sa shi babu a cikin haƙƙinsa. Musamman manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai kusa da ya dace a ambaci sunan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da yanayi ko siga da za ta nuna an kankanta sha'aninsa ko an kankanta martabarsa ko an kankanta girmansa ba, wanda wannan kuskure ne, babu shakka Shehu Ibrahim ya yi shi. Amma abin mamaki, mun ga yadda 'yan ɗariƙa suka fifita su bar Annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan kuskuren na shehinsu a madadin su fito su kuskurantar da shehinsu, ba za su iya ba. Sun gwammace duk nauyin magana a batta a jikin manzo Allah sallama kawai. Wannan mun gan shi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. To wannan karo a zaman da muke da malam, malam ya bijiran mana da inda Shehu Ibrahim ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama guda biyu ne. A zatonmu, bisa kyakkyawan zato, babu wani wanda yake ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙauna ta gaskiya, ƙaunar da take babu yaudara, babu ƙarya, babu munafunci a cikinta, da zai ji an jingina wa manzo Allah sallama wani abu na suka, ko ya yake, ko da ƙanƙani ne a idansa, ya ji an jingina wani abu na datti ko rashin dacewa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba tare da ya yi inkarinsa ko ya fito ya nuna kyamatarsa ba. A zaton mu yadda 'yan ɗariƙa suke nunawa cewa shehu Annabi yake nuna musu, ashe da ce za su iya ganin kuskure ta fuskar shehu ya tabu ya nufi Annabi, za su iya riƙe kuskuren su dawo da shi. Ashe ba haka ba ne. Sai gashi ƙarara shi wannan shehin malami nasu ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama guda biyu ne. Ya ce akwai Muhammadu Sagir, akwai kuma Muhammadu Kabir. Kuma ba tare da rufa-rufa ba, ya ɗauki wannan Muhammadu Sagir ɗin ya ba shi duk wasu features waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake da su. Ya ɗauki Muhammadu Kabir ɗin, wanda yake shine babba ɗin, sai ya ba shi wasu features waɗanda kuma ba su ne features na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Bugu da ƙari, akwai ɗaya daga cikin shehinansu da ya fito ya sifanta wannan annabi da suka ce da shi annabi ƙarami, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar masa da innaka la tahdi man ahbabta, ya ce da shi yana cutar da mutanensa. Kalma wadda ta fi sama da ƙasa girma da nauyi, idan mutum yana ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai taɓa lamuntar a gaya manzo Allah magana mai kama da wannan ba. La'alla da yawan bayan Allah ba su taɓa jin wannan magana ba. Ba za in kunna mana ita, ba ta fita sakan 15 ba. Ku saurare ta ku ji abin da malamin su rigirigi ya faɗa dangane da cewa Annabi sallallahu alaihi, bara ku je ta.
To shi ne Allah azza jalla yake da wancan Muhammadin ya batar da mutanen nashi. Ya ce inna
Wai shi ne yake faɗa wannan magana, wai Allah yake cewa da wancan Muhammad ɗin mai kaza kaza ga mutanensa, sai ya ambata kalmar wai mai ɓatarwa ga mutanensa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ga shi abin da yake faɗa.
To shi ne Allah azza jalla yake da wancan Muhammadin ya batar da mutanen nashi. Ya ce innaka la tahdi man ahbabta. Kai ɗin nan dai baka shiryar da masoyan naka wanda suke son ka.
Yanzu kaf a Tijjaniya manzon Allah ba shi da kima da wani zai iya fitowa ya ce wannan maganar da rigirgi ya faɗa kuskure ce. A ce wai annabin da aka saukar masa da innaka la tahdi man ahbabta mai batar da mutanensa ne.
Malami a ɗariƙa ku ya faɗa wa annabi wannan. Wai kaf ɗariƙar ba wanda annabi yake da kima a gunsa ko da zai fito ce wannan magana kuskure ce.
Allah shi kiyaye.
Malam, a darasin mu mun taɓa yin uzuri, muka ce cewa wai wannan annabin yana cutar da mutanensa ko yana batar da mutanensa, muka ce Shehu Ibrahim bai faɗe ta ba, babu ita a fi da tafsir.
Babu ita.
Saboda haka shi wannan malamin shine a nasa sharhin ya faɗe ta. Aƙalla amma ka duba wa aka gaya magana.
Kaga fahimtowa yayi.
Shi ya fahimto haka. To aƙalla a samu wani wanda yake kishin annabi da gaske ya fito ya ce wannan maganar da aka faɗa bata dace da haƙƙin manzon Allah ba, ya Allah waje da ita, ya mata tofin alatsi ne. Wallahi malam, har yau a Tijjaniya ba a samu ko mutum ɗaya ba. Sun gwammace su kare shehin nasu, su kare wannan mutumin a madadin su wanke manzo Allah sallama daga wannan abin da aka jingina masa. Saboda haka ba za ku ji yan uwa minti ɗaya kawai.
To shine Allah azza jalla yake da wancan Muhammadin ya batar da mutanen nashi. Yace innaka la tahdi man ahbabta. Kai ɗin nan dai baka shiryar da masoyan naka wanda suke son ka. Muku namu Allah ya Rasulullah wa innaka latahdi ila siratin mustaqim.
Kaga abin ma shi a rahama ya ɗauke shi.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa musulmi, wannan fa maganar da wannan bawan Allah yake yi, ya yi ta ne asali ya ɗauko, tunda ya faɗi ma inda ya ga maganar daga Fi Riyadit Tafsir, daga Shehu Ibrahim da yake cewa Muhammadu guda biyu ne. To wanda bawan Allah ne yake cewa mai batar da mutanen nasa shine Muhammadu Sagir ɗin. Maimakon su kalli maganar a matsayin kuskure ce malamin su ya zo da ita, to amma ba za su iya kallanta a matsayin kuskure ba. To yanzu ni zan ɗan faɗi kafin mu shiga bayani, zan faɗi dalilin da yasa ba za su kalle ta a matsayin kuskure ba. Wannan ƙa'ida ce a ɗariƙa, ƙa'ida ce mai girma aka gindaya ta a ɗariƙa, cewa duk abin da kaga shehunka ya faɗa, duk abin da kaga shehunka ya yi, komai girman saɓa wa Allah da ya yi, komai girman saɓa wa manzon Allah da ya yi, to kada ka saɓa wa shehunka. Kada ka sake ka saɓa wa shehunka. Kai suka ka ce ma inkari ga shehu, to kana bin hanyar Yahudu da Nasara ne. Malam, tsaya mu karanta don mutane su tabbatar. Ya tabbata a cikin littafinsu wanda yake Rimahu, wanda idan ka ɗauki Arrimahu, in ka ɗauki Jawahirul Ma'ani, za ka ga akwai mai haɗe da Rimahu.
Darul Fikir ke.
Eh, Darul Fikiri. To wannan Jawahirul Ma'ani mai haɗe da Rimahu ɗin nan, idan ka koma shafinsa na 50 kenan. A Rimahu ɗin, in ka koma a Maktabatul Buhusul Ilmiya ɗin nan, Mujallar juz'i na farko, 278.
Mai Darul Fikir, 78 ne.
To idan ka je zaka ga wannan jawabin, abin da yake cewa, yace wa min qaba'ihil inkari alal awliya, yana daga cikin muni na inkari ga waliyai, annal munkirina, waɗanda suke munkirai, muqtafuna atharal yahud wal mushrikina, suna bin hanyar Yahudawa da mushrikai, wal munafiki da munafikai.
Yahudi.
Eh, yaktafuna athar al yahud wal mushrikina wal munafiqina. Sai ce fala shakka, babu shakka, anna Allah ta'ala, lalle Allah subhanahu wa ta'ala, yu'aqibuhum, Allah sai musu uquba. Idan dai kai wa shehi inkari, suka ce tabbas Allah zai maka uquba.
ko me yayi, Inna lillahi.
Bi misli ma aqaba bihil Yahuda wal mushrikina, irin abin da Allah ya yi wa uquba ga mushrikai da Yahudawa wal munafiqina, littisafihim bi sifatil mazkurina, saboda sun sifantu da irin sifarsu.
Sai ce wa min shartil muridi. Idan ka shiga dai cikin rimahu din dai, a rimahu din ne shi kuma ka koma juz'i na 1 shafi na 324, ya ce yana daga cikin sharaɗin muridi an ya kuna baina yadayi shaihi, ya zamto a gaban shehunsa kamar kalmayyiti, kamar gawa, baina yadayi gasili, a gaban mai wanke ta. Ma'ana duk abin da shehun kai faɗa kada ka musa masa. Walau ayanahu, suka ce ko da ka ga shehin ka kiri da muzu, kad khalafa shari'a, ya saba wa shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ya saba wa shari'ar Allah, to kaga wannan magana Ta saba wa shari'a.
ta saba shari'a.
To shi yasa zaka ga duk wanda ba wanda za su iya yi wa inkari ga wannan magana.
Ko da ku annabi aka yi,
ko da an saba wa annabi, ko da an saba wa abun nan, wannan a rubuce yake a cikin ɗariƙa.
Na gane.
A rubuce yake. Saboda haka shi yasa wannan maganar malam, duk yanda za su yi mata, za su iya muzanta ta ma, za su iya fahimto wani abu akan ta ma, ba dan komai ba, saboda tun da shehu ne ya faɗa, to suna girmama ta sama da maganar manzon Allah. To kaga wannan, idan ka ce yan ɗariƙa kuna girmama shehunanku sama da girman da kuke ba wa manzon Allah, kuna girmama maganar shehunanku sama da na manzon Allah, sai su zo su dinga inkari. Wallahi wannan bayanin ya tabbatar da haka. Ya tabbatar da haka. Inda bai tabbatar ba, ba yanda za a yi wani ya saba wa shari'a kuma ka bi shi akan saba wa shari'a. Cewa aka yi ba ko da kaga idan shehin ka kiri da muzu.
Akramakallah,
kai akwai wani waje kai ko da kaga shehun ka yana zina ko, to kada ka saba masa. Ka ɗauki wannan zinan nan ka mai da ita biyayya ce ga Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya kiyaye mu.
Amin, amin. Wato akramakallah, ni babban abin da iya bani mamaki game da mutanen nan shine ita wannan magana da muka kunna ta wannan shehi Malam Nazariya Rigi-Rigi.
Na'am.
Duk sun ji ta.
Duk sun ji ta.
Amma wai me yasa ba za su fito su kare annaba kanta ba?
A ba su iya ba. Saboda da asalinta ba wai rigirgin
Mu idan so suke idan so suke malam, idan so suke ne mu haɗa musu da magiya, sai mu yi akan su fito su kare annabi.
Wallahi tallahi. Wallahi.
Wallahi zukatanmu ba sa iya ɗaukan abu.
Ba sa jin daɗi tabbas.
Shi yasa mun gani ba ma iya haƙuri, sai mun fito mun yi magana.
Wallahi tallahi malam, abun akwai takaici.
To ƴan uwa masu albarka, a darasinmu da ya gabata wanda muka yi akan wannan muƙarana da muka yi tsakanin Malam Ja'far da Ibrahim Inyas, mun bijirar da wannan mas'ala domin al'umma su fahimci wane ne wannan bawan Allah ta fuskar kiyaye martabar Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma matsayin 'yan ɗariƙa lokacin da aka ce da su ga shehu ya taɓa wata muhibba ta annabi. Za ka ga ba sa yin wata hoɓɓasa ko wata himma gurin ba da kariya ga annabi. Himmar su ta fi karkata zuwa ga ya za a yi su kare shehu, ya za a yi su kare shehu. Ni ko zan ga yadda za a yi shehu ya karu akan wannan maganar. Zan ga yadda za a yi shehu ya karu gurin cewa Annabi Muhammad sallama akwai ƙarami akwai babba. Wannan shine abu na ɗaya. Abu na biyu, da akwai wani bawan Allah da muka ga clip ɗinsa ya fito, ana cewa da shi Malam Harisu Jos, wani dattijo mai 'yan shekaru ne shi ma a Jos, ɗan ɗariƙar Tijjaniya. Ya fito ya ce zai bayar da amsa dangane da wannan kalma ta Shehu Ibrahim da ya fi da tafsir akan cewa Annabi Muhammadu guda biyu ne. To amma abin mamaki malam, sai wannan jawabai na Harisu Jos sai suka yi nuni zuwa ga wata karin magana da Bahaushe yake cewa da muguwar rawa gwara ƙin tashi. Wallahi da Harisu Jos ya ja bakinsa ya yi shiru da wannan maganar da yi, da gara a tafi da su a matsayin kawai cewa shehunsu ya taɓa martabar annabi, sun kasa kare shi annabi, sun kasa kuskurantar da shehu, kawai sun tabbata maƙiya annabi ne su a wuce gurin.
Eh, gaskiya ne.
Amma sai ya fito wai zai kare wannan abun, yana eh tabbas haka ne, wai annabin guda biyu ne.
To ya fito ya kare.
Yawwa, saboda haka ƴan uwa masu albarka, Zan kunna wannan mutumin, ku saurara ku ji abin da ya faɗa da kunnen basira da na adalci, sannan ku ji hujjar da ya kawo idan tabbatar da cewa annabin nan fa guda biyu ne.
mana shi mu ji.
Bara ku ji shi.
Na so in yi Zan yi raddi na magana ɗaya.
Raddi ne.
Ya kafa hoton Shehu Ibrahim.
To, ai dole
ya ji da kyau. Ya kafa hoton Shehu Ibrahim, ya ce idan Shehu Ibrahim ba kaza kaza ba ne, an gani, in ba kaza kaza ba ne, to akan wannan kafa hoton ya yi sabon Allah, domin ya ce Muhammadu biyu ne, da Muhammadu Sagir da Muhammadu Kabiru. To ai haka ne, Muhammadu biyu ne.
A kan wannan gabar, yan uwa, mu lura da abu guda biyu. Shi wannan Malam Harisu Jos yana hakaito da cewa ya ji wani ya kafa hoton Shehu Ibrahim, ya ce wai Shehu Ibrahim ya ce Annabi Muhammadu guda biyu ne, akwai Muhammadul Kabir, akwai Muhammadu Sagir. Malam Harisu yana gama faɗar wannan maganar, a cikin masu saurare wannan maganar ba ta yi mai daɗi ba. Sai ya ce ka ji kare.
Inna lillahi. Wato wanda ya ce Muhammadu guda biyu ne, Sai ya ce masa ka ji kare.
sai ya ce ka ji kare. Wato maganar shi kansa ta masa girma mai saurare. Yana fa cikin bidiyon.
Kaga kenan shi mai sauraro yana jiran a yi raddin
A ce Shehu bai faɗa ba.
Wanda ya ce Muhammadu guda biyu.
To kuma sai aka yi mai bazata.
Masa bazata, tsaya.
Sai kuma aka ce da shi shehun ne kuma to ya faɗa.
Shehun ne ya faɗa, ka inna lillahi.
Ya ce wani ne ya ce Shehu Ibrahim ya ce annabi biyu ne, akwai Muhammadu Kabir, akwai Muhammadu Sagir. Sai mutumin ku sai ya buɗe baki sai ya ce ka ji kare. Sai wani ya ce a'udhu billahi. Ma'ana hatta muridan da suke saurari maganar su ma sun ji nauyinta.
Wato ta yi musu girma kenan.
Bara ku ji jama'a, abin mamaki, ni da na ji gurin nan sai da na yi mamaki sosai.
Haka ne, Muhammadu biyu ya yi sabon Allah, domin ya ce Muhammadu biyu ne, da Muhammadu Sagir da Muhammadu Kabiru.
Ka ji kare.
Ai haka ne, Muhammadu biyu da yake jahili ne bai sani ba, amma
To malam, tsaya a nan. Ka san da ya ce to eh Muhammadin biyu ne, gaba ɗaya wajen zaka ji shiru suka yi.
Gwiwarsu ta yi sanyi.
Gwiwarsu ta yi
Sun gama tsine wanda ya ce Muhammadu biyu ne.
Saboda wanda zai ce Muhammadu biyu ne, to wajibin ka ka tsine masa.
Abin da suka yi kenan.
Sai suka yi abin da yake daidai.
Ɗaya ya ce ka ji kare.
Tsine wa wanda ya ce Muhammadu biyu ne, sai ya ce ka ji kare.
Ɗaya ya ce a'udhu billahi.
Sai kuma ya ce to eh Muhammadin biyu ne, sai kowa ji gwiwarsu ta yi sanyi, gaba ɗaya suka yi durus.
Sun gama tsine masa albarka.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
So bara mu kunna kai tsaye sai mu ji duka a tare.
Shehu Ibrahim ba kaza kaza ba ne.
To gashi nan.
An gani? In ba kaza kaza ba ne, to akan wannan kafa hoton ya yi sabon Allah, domin ya ce Muhammadu biyu ne, da Muhammadu Sagir da Muhammadu Kabiru. To ai haka ne, Muhammadu biyu Da yake jahili ne bai sani ba, amma ba zan yi masa saurin hakan ba, amma zan gaya masu.
To za mu ci gaba.
Ai Muhammadu biyu ne.
Ka ji na ta maimaitawa.
Wa kulli shay'in halakna zawjayn. Duk wani abu
Tsaya a nan wajen, an taɓa aya.
Duk wani abu
Ka ji abin da ya ce wa kullu shay'in.
Ko ka sani ko baka sani ba, duk biyu ne.
Tsaya malam, tsaya a nan wajen.
Wannan Muhammadin da
Yan uwa, kun ji abin da ya ce a nan wajen? Cewa yi wa kullu shay'in khalaqana zawjaini. Da Allah akwai wannan ayar a cikin Alkur'ani, wa kullu shay'in khalaqana zawjaini, wa kullu shay'in khalaqana zawjaini. Yanda za ku san waɗannan mutanen ba su da alaka da Alkur'ani. Wa kullu shay'in khalaqana zawjaini, in akwai wannan ayar da Allah wani sai ya fito mana da ita, ban sani ba ko akwai hizifi 61 ko da biyu, to wataƙila akwai ƙari, amma dai a hizifi 60 da muke da shi ba wannan ayar. Yanda take, wa min kulli shay'in khalaqana zawjaini.
La'allakum tadhakkarun.
La'allakum tadhakkarun, fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin.
Suratul Dhariyat.
To mu je malam, wannan istidlalin da yayi, dan Allah ka duba wani istidlali malam.
Na ɗaya kenan.
Ci gaba.
Wa kulli shay'in halakna zawjayn.
Halakana halakana ma ya ce a shekara biyu kenan ayar. Halakana.
Ko ka sani ko baka sani ba.
To dan uwa, wannan bawan Allah, wannan jawaban da yi, wallahi da dan islamiyya ne sai a masa bulala.
Baka karasa ba ai.
Eh, za mu karasa.
Abu na farko shine wannan sabo da Shehu yayi a littafinsa da ifaɗa kan ya karanto ko ya tabbatar a cikin muridansa masu sauraro, ɗaya ya yi tsinuwa, ɗaya ya ce kare, ya ce ka ji kare, ma'ana kare ne ya faɗi wannan maganar. Ɗaya ya ce a'udhu billahi. To Shehu Harisu sai tabbatar da ita, sai ya ce gaskiya ne, to annabi biyu ne. To ina dalilan da zai kawo tabbatar da cewa annabin nan guda biyu ne? Kawai sai ya soki wanda inkarin, sai ya ce kaji jahili, amma bara in gaya masa. Malam, shi yasa ba a son ka dinga jahiltar da mutane.
Gaskiya ne.
Tashin farko sai ya kwaba biyu. Farko ya karanta ayar ba daidai ba.
Farko kenan.
Na biyu sai ya hujja kuma da wata da ita ayar bisa kau da kai akan kuskuren da iya cikinta. A bagiran da ba shine mahallinta ba.
Wallahi. Ni shine ba shi yafi ma jahilci ba malam. Ba karanta ƙyale karanta ba ƙyale
ya ɓata aya, sannan ya sanya ta a mahallin da ba shine mahallinta ba.
To malam, sanya ta a mahallin da ba shine ba shine gingime man jahilci.
Malam, da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn.
Ya.
Allah tabaraka wa ta'ala yana magana akan jinsi da ya halitta, kowa da kishiyarsa.
Yi mana. Ah, to ai malam wannan
Kowa da kishiyarsa, namiji ga mace.
A ai malam.
Daɗi ga wahala.
Malam.
Sanyi ga zafi.
Wannan aya.
Yunwa ga ƙoshi.
To.
Komai Allah ya yi shi da shi da kishiyarsa.
Kishiyarsa, yi mana.
Shine fa maganar ayar. Wannan baya nufin malam kaki su guda biyu ne, yanzu akwai wani version ɗin. Wallahi
Shi abin da ya ɗauka yanzu kaga a yanda ya ɗauka ko shi a karan kansa shi ma guda biyu.
Shi ma biyu ne yanzu Allah.
Malam Harisu Jos guda biyu. Akwai na Jos, to da gaya mana da Allah kai Harisun wanne ne ɗayan naka, a gaya mana shi.
Waje ala minhu zawjaini dhakara.
A'a. Ai wannan malam, la ilaha illallah. Wato ni in wayannan mutanen suna wannan fa malam, na ji ka ce malam Harisu Jos muqaddami ne fa a ɗariƙa.
To ka ji dai abin da yi, ka ji irin kwaɓar da yi.
Muqaddami ne a ɗariƙa. To yanzu dan Allah muƙaddami a ɗariƙa bai iya fahimtar wannan ayar ba.
Inna lillahi.
Ayar da a cikin Alƙur'ani malam tana da ‘'yan uwanta waɗanda suka fassara ta. Allah ya ce wa annahu khalaqa zawjaini dhakara Wal unsa.
wal untha.
Dan Allah malam wannan bai bata fassara ta ba.
Talmana.
Khalaqa zawjaini.
Sai aka ce azzakara wal untha.
da aka ce
A mutane akwai dabbobi haka suke, kowa haka yake.
Min nutfatin idza tumna.
Yawwa.
Wa anna alaihi
To amma kaga malam cewa wai an ce Muhammadun Muhammadani, ai saboda Allah ya ce.
Kaga wato kaga a tafsirin Qur'ani bil Qur'an ma zaka ga wannan ya ma faɗi.
Allah. Inna lillahi wa inna To yanzu dan Allah, yanzu dan Allah wannan abin da yi, wannan ba abin kunya bane?
Kawai da Wannan su ne malama.
Yanzu wannan ba abin kunya bane?
Malam wannan mutumin fa shine ya taba cewa mu A'a, shi mu Muhammadun ma shine Shehu Ibrahim.
Shehu Ibrahim ma annabin Shehu Ibrahim shine annabin su.
Eh, Shehu Ibrahim shine annabin mu, shine
Aka yi faɗa, aka yi faɗa, aka yi faɗa.
To kaga in ya faɗi wannan magana, wannan ma zai faɗi.
Yanzu ɗan uwan masu albarka, kun ga wannan shine to yadda son zuciya yake da ma'abotansa. Kuskure idan ka ga an yi kuskure, ka rufe ido ka ce wannan abun kuskure ne, ka faɗi gaskiya. Ballantana kuma kuskure ya zama ƙatoto irin wannan a hakkin manzon Allah.
Kuma ka ce zaka kare shi.
Kuma ka zo ka ce zaka kare a taɓa annabi, wai ka zo zaka kare wanda ya taɓa annabin.
Saboda Shehu Ibrahim kada ka saba masa saboda wacce.
To malam bayan yayi wannan kwabar, ya biya aya ba daidai ba, sannan yayi hujja da ita a bagire a mahallin da ba nata ba, kuma sai ƙara ɗebo ta kwabar, sai ƙara kwabawa, wanda ita kuma wannan kwabar da ita gaba gaba kiɗe kuma raddi ma yake ga Shehu Ibrahim ɗin ma bai sani ba. Domin da ya kawo Muhammadu Kabir ɗin da Muhammadu Sagir sai ba su waɗansu sifofi da shi Shehu Ibrahim ɗin kuma ba su ya ba su ba. Ba za ka ji abin da yake cewa.
Ko baka sani ba, biyu ne. Muhammadin, wannan Muhammadin da ka san shi biyu ne.
To.
Muhammadin, ƙaramin Muhammadin da Shehu Ibrahim yake nufi.
To.
Shine duk su Abuja da suka gan shi a yatim Abu Talibin.
Ya masa ƙarya.
Amma Muhammadin Kabirin shine wanda Abubakar da Umaru da Usmanu suka gan shi a manzon Allah.
Ya ƙarya shehinsa. To.
Idan ka sani ka sani, in baka sani ba ka ji amsa, ka sake tambaya mu baka amsa.
To tsaya mu masa tambaya malam, tunda ya ce in ka sani ka sani, in baka sani ba ka sake tambaya mu baka amsa.
To.
To akramaka Allah.
Amsar da za mu baka, tambayar da za mu yi maka tare da amsarka a wannan ɗan kilif ɗin da ka yi, akramakallahu, na farko ka karanta aya ba daidai ba. Sannan kuma na biyu, akramakallahu, ka sanya aya ba a bigiranta ba, ba haka Allah yake nufi da wannan ayar ba. Ba ana nufin wai mutum kowanne mutum biyu ne shi ba.
Ba haka ba wanda ya ko a tafsirin mahaukata ba,
ce kuma duk duniya duniya a tafsirin kowane tafsiri ba ba inda aka fassara cewa wannan ayar tana nufin duk wani mutum ɗaya guda biyu ne.
da na masu Akwai irinsa.
Akwai irinsa da zaka kawo istidlali da wannan ayar. Kuma akramakallahu, da Allah ka shiga cikin Alkur'ani, zaka ga wannan fassara me Allah yake nufi da zaujaini din shine azzakar wal unsa, kamar yanda muka kawo maka aya ɗazu. Abu na uku, a cikin ɗariƙar, akramakallahu, baka fahimci ɗariƙar ka ba. Wato kuna bani mamaki. Wani lokacin abin ma da aka faɗa a cikin ɗariƙa ba kwa iya gane shi yanda yake a cikin ɗariƙar. To ta yaya za ku iya kare kuma ɗariƙar?
Ba za ta kare ba.
Yanzu abin da ka faɗa ɗin nan da kake cewa Muhammadu Sagir, kai ta'arifinsa shine wanda su Abu Jahil suka gan shi. Kace Muhammadu Kabir shine wanda su Sayyidina Abubakar, su Sayyidina Usman, su Sayyidina Umar suka gan shi. To wannan magana taka ta saba wa abin da shehun kama shi yake nufi.
Akramakallahu.
Abin da yasa zan gaya maka wannan, kafin a zo malam tsaya na bashi wani alakora guda ɗaya.
Kan ka ɗauko nan.
To.
Ita wannan maganar da ya faɗa akan cewa Muhammadu Sagir shine wanda kafirai suka ganshi a matsayin yatim Abu Talib.
Yatim Abu Talib.
Da kuma wancan Muhammadu Kabir shine wanda sai na Abubakar suka gani. Ita wannan kafa hujjar da yadda ita ɗauko can ayar isa ta inda ba mahallinta ba. To ita ma wannan maganar ya ɗauko ta ne daga cikin littafin Rimahu na Umaru Futi Yawwa, ya ɗora ta a gurin da ba mahallinta ba.
wanda muka karanta.
A cikin Rimahu Umaru Futi ya kawo ta ne a wata gaba, a gabar da ake tambayarsa akan cewa Abu Yazid al-Bastami ya ce duk wanda igan shi dan aljanna ne.
A gaban ne.
Sai ake tambayar Abu Yazid al-Bastami aka ce, Malam Abu Yazid, ya zaka ce duk wanda ya ganka ya zama dan aljanna, alhali akwai waɗanda sun ga manzon Allah kuma za su shiga wuta? Sai Abu Yazid ya ce a'a, waɗanda suka ga manzon Allah sallama za su shiga wuta ai ba su gan shi a matsayin Rasulullahi bane, sun kalle shi ne a matsayin yatim Abu Talib, amma da sun gan shi a matsayin Rasulullah da za su shiga aljanna. To kaji mahallinta. Suna kawo ta ne a ƙarƙashin gaɓar tabbatar da cewa in an gansa ana shiga aljanna.
To kaga wannan shubuhan malam ko? Wato a ɗariƙan ma fa ita ma an lalata ta.
A lalata take.
Ka san wani abu yanda aka san ƙarya ƙarya ce malam. Wato duk inda ƙarya take, wato a rugurguje take yan uwa. Kaga wannan bayanin da malam Anas yayi, haka yake a cikin Rimahu. Kaga sun kawo wannan dan su ba da kariya ga cewa duk wanda ya ga wani shehun su Zai shiga aljanna.
zai shiga aljanna. Da mujarradin gani.
Mujarradin gani. Sai aka ce musu ga wasu kafirai sun ga manzon Allah amma ba su shiga aljanna ba, suna kafirai. Sai suka ce a'a, sun gan shi ne a matsayin yatima Abu Talib. Kun ji wannan hujjar tasu? Kun ji wannan hujjar tasu? Gashi ma shi wannan abin da yake so ya faɗa. To ƴan uwa ku tsaya ku saurare ni. A cikin wancan littafin na Mirwaqul Ushaq,
Tijjani Usman kenan.
Tijjani Usman.
Zangon bare bare.
Ya kawo ya ce wa ru'yatuhu, ganin Shehu Ibrahim fauzun kabirun wa magnamun wa sa'adun lira'in, sai ce laura ahu kafuru.
wa magnamun
A nan kaga ya nuna cewa kafiri ma in ya ga Shehu Ibrahim zai shiga aljanna To yanzu kafirin nan da aka faɗa a can malam, aka ce yatima Abu Talib ya gani ko?
zai samu sa'ada, sosai.
To shi In ya ga Yatimu Abu Talib ba zai shiga aljanna ba.
Amma kuma zai shiga aljanna.
shi kuma wannan kafirin In ya ga Shehu
An dai kuma kwabawa.
Dan Allah, wannan wani irin kwaɓe ne a ɗariƙa?
Ai ka san Shehu
Wai kuna kare wancan ne da wannan fa.
Ai Shehu Ibrahim, ka san shi ya zo da advancement a cikin dukkanin abubuwa. Yana da wata magana ma a cikin diwani da yake cewa wa inna khututi lil anami sa'adatun wa lam yashqa yawman marra'ani wa khatiya.
Inna lillahi.
Da abin a iya ganin sa ne, wanda ya ganshi wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani, ganin sa. To daga baya sai aka samu ci gaban likafa.
Ci gaban likafa.
Ya ce wa inna khututi lil anami sa'adatun, haƙiƙa rubutu na ma samun rabauta ne ga talikai.
Lil anami,
Falam yashqa yawman marra'ani wa khatiya, wanda i ganni da wanda iga rubutu na shi ma ba zai tsiyata ba.
To ai wannan advancement ɗin da aka samu ne shi yasa ɗalibansa irin su Shehu Tijjani suka ce ko da kafiri ne ya gan shi ma.
Saboda an samu ci gaba.
Ai ci gaba aka
To saboda haka wannan malami, wannan Harisu malam, ya yi yadda ikwaba aya haka ikwaba wannan labarin tare da raunin labarin da ƙaryarsa, amma dai shi ma dai ya ɗauko shi ba a bagiransa ba. To yaya al'amarin yake? Yadda al'amarin yake shine, ɗan uwa masu albarka, muna son ai adalci, sannan mu tuna cewa ba magana ake akan Ibn Taymiyyah ba, ba magana ake akan Muhammad ibn Abdul Wahhab ba, ba magana yanzu ake akan Shehu Tijjani ba, magana ake akan manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Kaga wannan magana ta shafe ka, ta shafe ni, ta shafi kowane irin musulmi. Sannan kada ka kalli maganar da zamu yi a fuskar ko muna son mu ci zarafin wani ko mu bata wani rai. A Mu tsaya mu duba maganar nan, mu nemi ina haƙƙin manzon Allah yake, mu karɓo masa abinsa.
Ko kaɗan wallahi.
Idan abin da aka jingina ga manzon Allah ya cancance shi, sai a bari.
Sai a bari.
Idan bai cancanta ba, dan Allah 'yan ɗariƙar Tijjaniya, muna son mu ga kishin ku ga annabi. Karo na farko a tarihin rayuwarku, ku fito ku bayyana cewa wannan abin da shehu ya ba daidai bane ba, kuskure ne a haƙƙin manzon Allah. Nuni ga cewa annabi yana gaba da shehu a gurinku.
Gaskiya ne.
Ga abin na farko malam. Wannan su ne littafan da Shehu Ibrahim ika wannan magana a cikinsu, fi da tafsir ne gaba ɗaya, da na huɗu da na biyar. A juzu'insa na huɗu gashi, malam riƙe littafin nan, shafi na nawa ne? Shafi na 354 zuwa 355 a juzu'i na huɗu, a mujalladi na huɗu. Ga na biyar a shafi na 277, 277. Qultu lakum Muhammadun Muhammadani a juz'i na biyar. Dan Allah ku yi adalci. Dan karanta muku wasu sifofi da ice su ne sifofin Muhammadul Sagir da kuma sifofi da suka su ne sifofi na Muhammadul Kabir. Muhammadu Sagir, ƙaramin Muhammadu ɗin, wanda addu'arsa ba ta amfani, wanda baya shiryar da wanda ike so, ga sifarsa na farko, sunansa shi ma Muhammadu, sai dai shi wannan ƙarami ne. Na farko annabi ne, nabiyun ne, allazi huwa mujarradu insani. Sifarsa ta biyu, nabiyun ne allazi huwa mujarradu insanin, tsurar ɗan adam ne, ɗan adam mutum. Wannan shine na farko.
Amma bambancin sa da ɗan adam an ce nabiyu ne.
Eh, nabi.
Eh, nabi.
Annabi. Annabi, amma ɗan adam, ba aljani ba, ba dabba ba, annabi ɗan adam. Annabi ɗan adam shine Muhammadul As-Sagir.
Sagir.
To shi kuma Muhammadul Kabir a muƙabilin wannan aya yake khalifatun ne anillah, shi halifan Allah ne a ban ƙasa. Shi ba daga cikin wannan annabi waye, shi sunansa halifan Allah. Dan suka ce wa mutum halifan Allah, suna nufin shi ne wakilin Allah a cikin dukkanin mamlakar Ubangiji.
Eh mana.
Komai da ka sani a hannunsa kawai Allah yake damƙa shi, shi yake yi. Ka iya cewa mataimakin Ubangiji, ko ka iya cewa wanda yake acting a matsayin shi ne Allah a cikin mutane.
A tsaya ma ne wani ɗan ta'arifi ma.
Kada mu sauka daga kan.
Ai khalifatun anillahi ɗin nan. Yanda za ku fahimci khalifatun anillahi, yanda suka ɗauki manzon Allah khalifatun anillahi ɗin nan, haka Shehu Tijjani sun ɗauke shi khalifatun anillahi. Shehu Ibrahim yana faɗa yake cewa khalifatun menene?
Huwa khalifatullahi fi ardi.
Eh, Ibrahim ne ke faɗa.
Eh. Shehu Ibrahim ke faɗa, eh, yace khalifatullahi fi ardin.
Akan Shehu Tijjani. Lidhalika marra
marra akumu faqad ra'a rabbal bariyati. To duk wanda suka ɗauke shi a matsayin khalifan Allah, In an gan shi Allah aka gani.
in an gan shi Allah aka gani.
Wannan shine ta'arifin da nake so na
Yawwa, to wannan Muhammadu nabi, shi Muhammadu Kabir khalifatun ne anillah, saboda haka wanda i gan shi Allah i gani wannan.
Yawwa, to shi.
Shi kuma wancan annabi ƙaramin, shi wannan annabi ne daga cikin 'yan adam basha. Wannan ita ce sifa ta farko, bambanci tsakanin Muhammadu Kabir da Muhammadu Sagir. A ciki sai ka auna wanne ne naka a ciki. Shin annabinka wanda in an gan shi Allah ne? Wannan kaga ba shine namu ba.
Ba shi ne namu.
Mu namu annabi ne. Annabi ne Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko shi, sannan kuma yana daga cikin jinsi na 'yan adam.
Ƙwarai ƙwarai.
Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, sifa ta biyu da ibashi ya ce da shi min jinsil bashar.
Yana daga
Da yana daga cikin jinsin 'yan adam, basharun min jinsi Quraish, sannan ba Quraish ne. Muhammad ɗin da yake da wannan sifa, bashar, jinsin Quraishawa, ƙarami ne wannan. To ina labarin babban? Yace shi Muhammadul Kabir laysa lahu akhun.
To, ai kenan.
Ba shi da ɗan uwa. Mu namu ai yana da Sayyidina Ali.
Yana da yan uwa.
Ɗan uwansa ne.
Uwa sosai ma.
Yana da 'yan uwa ta Yana da dangi.
Yana da dangi. Masha Allah.
To shi babban ba shi da ɗan uwa ba.
Ba shi da ɗan uwa.
Shine nasa Sayyidina Abubakar?
La la la. Ba shi bane. Wala qarib.
Wala qaribun, haka ba shi da makusanci.
Makusanta.
Ba shi da wasu makusanta, ka ce abokai ko ka ce surukai ko ka ce iyaye, ba shi da su. Yanzu Annabi sallama yana da surukai.
Yana da.
Yana da makusanta. Sai na Abubakar ba makusantansa ba ne?
Eh.
Sun yi auratayya ma tsakaninsu.
Malam, a nan wajen.
Na.
A nan wajen shi.
Sannan wala jinsun, ka gane?
Wala jinsin, bai da jinsin Bashar ka wannan shi ba shi da jinsi.
Muhammadul Sagir aka ce min jinsil bashar. Shi wannan kuma laisa lahu jinsun.
Ba shi da jinsi.
Muhammadu Sagir min jinsil bashar.
Malam, akwai so
Muhammadul Kabir kuma ba shi da jinsi.
To tsaya ku ji yanda zai
Muhammadu Sagir yana da makusanta, yana da ‘yan uwa.
Malam.
Muhammadu Sagir yana da dangi, yana da ‘yan uwa, yana da makusanta, yana da ‘ya'ya, yana da sarkai. Muhammadul Kabir ba shi da dangi, ba shi da makusanta, ba shi da jinsi. Wanne ne namu a ciki?
To tsaya ka ji. Muhammadu Kabir ɗin zan daɗa fito da shi a wajen Shehu Ibrahim. Wannan Sirrul Akbar ne, Nurul Abhar.
No.
Sai ce akwai wani mukami da zaka kai. Yake cewa annallaha ma aujada illa Muhammadan. Yace Allah bai samar da kowa ba sai manzon Allah, shine Muhammadu Kabir ne. Yace wa ma arsala illa Muhammadan, bai aiko kowa ba sai manzon Allah. Wa lam yursil min Quraish. Kuma wanda bai aiko daga cikin Qurayshawa ba, kaga anan wajen.
Tunda shi ba Quraishi bane.
Yace wa Muhammadun, shi wannan Muhammadun ma salla qattu.
To.
Bai taba sallah ba.
Mu namu shi ya zo da ita ma.
Mu namu yana sallah.
Shi ya zo da ita ma ya koya mana.
Ya koya mana sallah.
Kwarai kuwa.
To shikenan. Wala sama, bai taba azumi ba. Nami yana azumi.
Mu namu ai yafi kowa masu azumi ma.
Shi ya koya mana azumi ko ya ce khuzu anni manasikakum.
Komai eh.
Wala hajja, bai taba aikin haji ba. Namu ya taba yi ko bai taba yi ba?
Kwarai kuwa, ƙwarai.
Wala jahada, bai taba yin jihadi ba.
Namu mujahidi ne
Namu mujahidi ne. Wala nakaha, bai taba aure ba.
Ai Mu namu ya ce wa atazawwajun nisa.
Ka gani? Yace wa ata zo wa ma zai an sunnati, hadisin Bukhari. Yace wala wulida, ba a haife shi ba.
Shine laysa lahu akun wala qaribun kenan.
To shine a yawwa, shi yasa nake so mu fito da abin sosai.
Na gane.
Wala wulida, Wala walada, kuma bai haifa ba.
Ba a haife shi ba. Kaga bai haifa ba, haife lam yalid wa lam yulad kenan.
Shine.
Khalifatun anillahi din kenan ai.
Shine abin da nake so mutane su fahimta.
Man ra'akumu faqad ra'a rabbal bariyati.
Ka gane? Ila gairi zalika. To nan ina jin wannan jawabin ya fito sosai ma.
Ya fito sosai, ya fito. Allah ya saka da alkhairi.
Wannan ba mu muka faɗa ba, Shehu Ibrahim ne ya daɗa tabbatarwa. To kun ji irin Muhammad.
To akramaka Allah, wannan abubuwan idan muka kalle su zaka ga Shehu Ibrahim bai dungusha ba.
Bai ɗan gudu bai yi ba.
Ya ware waye Muhammadu Sagir, ya ce ɗan adam ne min jinsil bashar, yana da jinsi, yana da makusanta, sannan Annabi ne. Yace to wannan shine ƙaramin.
Shine ƙaramin.
Shi kuma babban khalifatun ne anillah. Sannan ba shi da 'yan uwa. Ba shi da makusanta. Kuma ba shi da jinsi.
To
yanzu wanda su Sayyidina Abubakar suka gani, wanne ne a cikin nan?
Babu shi.
Wanne ne, mara jinsin ne ko mai jinsin?
Wanda yake da 'yan uwa suka gani.
Mai 'yan uwa suka gani ko mara 'yan uwa?
Mai 'yan uwa.
Mu ne 'yan uwa Allah ya turo mana ko mara 'yan uwa?
To
Allah ne ce da shi wa anzir ashiratakal aqrabina, da babban yake ko da ƙaramin?
Da ƙaramin yake gida.
Da ƙaramin yake, tunda shi yake da Shi yake da makusanta.
Ƙaramin da kuka ɗauka. Shi ne yake da
Yasa Allah ya ce da shi ma kama gaya musu. To shi Muhammadul Kabir babban ba shi da makusanta ma aslan.
To mun a nan wajen malam.
Yanzu ka auna wannan maganar fa, annabi fa ake gaya wa ita.
To wannan
Wai amma wai yau ɗan ɗariƙar Tijjaniya wai ba zai iya fitowa ya ce wannan magana kuskure ba ce.
To ga tambaya, ya ce mu tambaye shi, Harisu Jos. Muhammadu Kabir da kai kace shi ne wanda su Sayyidina Abubakar suka gani. To tsaya na gaya maka wani abu in baka sani ba. Wanda su Sayyidina Abubakar suka gani sun ba shi 'ya'ya aura.
Kaga wannan yana da makusanta, yana da jinsi kenan.
Manzan Sayyidina Abubakar ya ba wa manzan Allah na Aisha ya aura.
Ƙwarai kuwa.
Wanda su Sayyidina Umar suka gani, Sayyidina Umar ya ba shi Hafsa ya aura.
Sosai.
Wanda Sayyidina Usman ya gani, manzan Allah ya ba wa Sayyidina Usman Ruqayya da Ummu Kulsum.
Ruqayya. Ummu Kulsum.
Duk ya aure su. Ana ce masa ma Zunnuraini. Wanda Sayyidina Ali ya gani, manzan Allah ya ba shi na Fatima ya aura.
Ƙwarai kuwa.
To ashe kenan kai yanzu ka saba wa shehunka Shehu Ibrahim. Shi yana cewa Muhammadu Kabir ɗin ba bai haifa ba, ba a haife shi ba.
Ba shi da jinsi.
Ba shi ma da jinsi.
Ba shi da makusanta.
Ba shi da makusanta.
Ba shi da 'yan uwa.
Ba shi da 'yan uwa.
Kabir Wanda kwa kasance yana da makusanta, yana da 'yan uwa, wannan ƙaramin Muhammad ne.
To, Kabir ɗin. Mala Anas.
Kuma annabi.
Mala Anas.
Haka yace da shi malam, nabiyun, annabi ne.
Kai. Wai na 'yan ɗariƙan malam. Wai ba ne mu dinga magana.
Shehu fa Shehu fa yayi kwaɓa fa.
Malam.
Eh?
Ba lalura bane mu dinga kula wa'annan dan Allah.
Wallahi malam, sauke nauyi ne, nasiha ce.
Wallahi akwai lalura wallahi.
Akwai larura. To malam, yanzu dan Allah waye ne yanzu wannan abun yadda aka yi shi gwari gwarin nan, dan Allah waye bai ce bai gane ba?
mu ci gaba da koyar Littafin nasu ma bai kai fahimta ba.
Waye bai ce bai gane wannan magana ba? Saboda haka idan ka zo ka ce za ka yi wani rabe-rabe, ka tsaya ka gane su da su ake
Wai ka ce wai hadda baka fahimta ba ka kwasa ta tambaya.
Ba shi ne bai fahimta ba, ba abin da ya gane wallahi.
Ga littafin ku ana buɗewa. Me ka gane kenan a ciki dan Allah kana kwaɓa?
To ɗan uwa, wannan abin shine na ce zan gabatar mana.
Yanzu a magan to malam, A gaban a maganarsa ko da yake cewa Muhammadu Sagir shine wanda su Abu Jahil suka gani ko, wallahi ƙaryata Allah yi, wallahi ƙaryata Qur'ani yayi, saboda waɗanda su Abu Jahil suka gani ayoyi sun sauka, manzon Allah yana magana da su.
Aka makalla. A matsayinsa na manzo.
A matsayinsa na manzo. Ka koma tafsirai ka ji. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidun ma abattum. Har Allah yake cewa in fa in kadzabuka fa qul li amali wa lakum amalukum antum bari'una mimma a'mal wa ana bari'un mimma ta'malun. Har Allah yake hakurtar da manzo Allah fa innahum la yukadzibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Duk waɗannan dawa manzon Allah ake magana.
Da annabi Muhammadu Malam, annabi ɗaya ne fa.
Da Allah ya aiko manzon Haba mutane ku dinga
Annabi guda ɗaya ne sallallahu alaihi wasallam.
Har wannan magana wai a ce an samu wani wai muƙaddami wai zai zo ya kare ta malam.
To Misali malam akar makalla, ni abin da na kasa ganewa, abin da na kasa ganewa, Muhammadul Kabir ɗin, Muhammadul Kabir wanda shine babba a gurin su, an faɗa maka sifofinsa: ba shi da dangi, ba shi da ɗan uwa, ba shi da jinsi.
Shi yasa-
Kai kuma annabi sallama kana masa maulidi ma wasunsu ko ga sanda aka haife shi, ga mahaifansa, ga 'yan uwansa, ga baffanninsa, ga 'ya'yansa, wannan yana da jinsi, haka ne?
To kaga? Ka gani?
An ce da kai wannan shi annabi ne, ma'ana Allah ne kawai baki sako ya kawo. Shi kuma wancan halifan Allah ne a ban ƙasa, tasarrufi baya yiwuwa sai da warwarsa.
da Kenan a tufka da warwarsa ko maulidin da suke wa ma manzan Allah Ƙaramin suke wa.
Ƙaramin suke yi wa. Dan da shi yana da jinsi.
Ah, ga ranar da aka haife shi ke masa maulidi.
To kaga ko ƙaramin ma kuke yi wa ma kenan.
La ilaha illallah wa rasul.
Malam, in aka yi kuskure cewa ke an yi kuskure ne a cikin mun an ce Shehu Ibrahim ya kuskure ne.
Yanzu wannan fatin da kuke na maulidi kuna girmama manzo Allah, ashe ƙaramin kuke wa maulidi.
Amma Amma mu kai abin da muke cewa malam, Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama dole a kare martabarsa.
Kai. Kai. Dole.
Wannan ba wai wani zaɓi ne kuke da shi wai ko kawai in ba ku fito ba ne kun kuskurantar da wannan magana, kun kore wa annabi wannan abu, kun tabbata cewa ku makiya annabi ne.
Wannan wallahi mu fansa ne ga
Wallahi tallahi ne iya kalmar da zan iya gaya musu kenan malam.
To
Na rantse da Allah, duk mutumin da bai kore a ai wai ka yanke masa hanzari.
In baka ce masa me zaka gaya masa?
Na rantse da Allah, duk wanda bai kore wa annabi wannan dattin ba, ni a guri na makiyin annabi ne.
Wallahi haka ne. To
In dai har annabi Muhammad wanda Allah ya turo shi a matsayin annabi, wanda yake da dangi, Allah ya ce da shi wa anzir ashirata kala qarabina, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya yi shi cikin ɗan adam ya ce kul inna ma ana basharun mithlukum min al-bashar, gashi ya faɗa.
yuha ila
Wannan aka kalle shi aka ce da shi ƙarami, aka ce akwai babba, ba shi da jinsi, ba shi da ƴan uwa, ba shi da dangi, Sifarsa kenan.
Kai.
Sannan khalifatun ne Allah tabaraka wa ta'ala, aka ce shi ne babba. Wannan gabaki ɗayansa babu shi ai. Wanda bai haifa ba, ba haifa ba, Allah ne.
Eh mana.
Allah tabaraka wa ta'ala shine ba shi da ƴaƴa, ba shi da makusanta.
Yanzu dai wallahi.
Saboda haka wannan malam ina ji da wannan gabar da ta fito balo balo.
Ta fito malam, ni dai abin da zan ba da sako cewa yan ɗariƙa, idan ba ku iya kare wannan baraɓaɓiyar da aka yi a cikin wannan littafin ba na cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na mai da shi ƙarami, na mai da shi ba mutum ba, na mai da duk wannan, in ba ku iya karewa ba, to dan Allah ku daina yin ma maulidin da kuke yi.
Na'am.
Ku daina yi.
Tunda ƙaramin kuke.
Saboda ku wanda kuke wa maulidin wanda aka haifa, wanda ya yi aure, wanda yake da makusanta, yake da yan uwa.
da makusanta.
Shehu Ibrahim ya ce wannan wanda kuke wa maulidi ƙarami ne.
Inna lillahi wa inna, haka ya faɗa gashi.
Ƙarami ne wanda kuke wa maulidi, ƙarami ne.
To Allah ka kiyaye.
Yanzu sai ku fito mana da wanne ne ake wa maulidi.
Allah ka kiyaye mu, Allah ka kiyaye mu. Akramaka Allah.
Kai.
Akramaka Allah.
Ku wato ka gane ko a batan kuma bata ne.
Batan
Kaga maulidin bata ne ko ba biɗa ba ne. Sannan kuma wanda abin da kuke yi ma na bata ne, saboda wanda kuke wa ma maulidin kenan bata ne a yaran ku.
Batan bata kankan ke.
Batan bata kankan.
Allah ka rawa mu da batan bata kankan.
Zulumatun ba'dha fawqa ba'd.
To akramaka Allah. Akramaka Allah, yanayin lokaci.
To na'am.
Mu gabatar da abu ɗaya ko biyu a muƙaranan nan, tunda dama yanzu muna son mai shirin haske ne akan ita wannan matsala, kuma yanzu kuma ya fito ɓalala, kowa ya gane.
Komai ya fito, komai ya fito.
A mala, akwai wata aya a cikin suratul Baqara da Allah yake zargi ga Yahudawa akan cewa suna umarni da kyakkyawan aiki, amma kuma suna manta da kawunansu wurin aikata wannan aikin.
Ta'muruna
Sai Allah ya zarge su.
Nasa bil birri wa
Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab.
Sai ce afala ta'qilu.
Ba ku da hankali ne? Wannan tambaya ce da ake wa mutum dan a zaburar da shi akan cewa yin hakan fa wauta ne.
Tabbas.
Shi yasa hadisi ya inganta malam cewa daga cikin yan wuta akwai wanda zai zama a gurin yan wuta ma dan kallo ne. Yan wuta malam suna cikin musiba da bala'i, amma su kansu yanayinsa ya kai su zo su sa su yi da'ira suna kallon bala'in da yake ciki.
Yi mana alam ya fulan, wanda suke cewa ya fulan ko
Za a wullo shi, in ji manzo sallama, daga saman wuta. In ya shigo tumbin cikinsa zai daki ƙasan wuta, sai cikinsa ya buɗe.
Dalika aqtabu batni.
Idan kayan cikinsa suka fito, za a ja uwar hanjinsa a kafe ta a dirka a tsakiya, a dinga kaɗa shi uwa jaki.
Ya dinga juya kamata durul.
Yan wuta za su leƙo su ce wane ya aka yi muka ganka a cikin wannan hali, me ya faru? Sai ya ce da su wallahi na kasance ina muku umarni da abu amma ni ba na yi. Idan kuma na hana ku, ni ba na hannuwa.
Bana.
To wannan malam irin wannan ɗabi'ar ko irin wannan sifar mu ba mu ganta a cikin ɗabi'ar malam Jafar ba, ba mu ganta a cikin karantarwarsa ba. Gwargwadon iko idan muka ji yayi karatu, wallahi malam aikinsa yana fassara karatunsa.
Haka ne.
Daga ciki kawai misali ɗaya za mu bayar, sai mu sa rana zama na uku, sai mu ƙara kai tsaye, ba za mu ƙara dawowa mu ce za mu yi wani fashin baki akan magana wani ba.
Wannan littafin Ruhul Adab ne malam. Ruhul Adab ne. A farko farkonsa zaka ga Shehu Ibrahim yana faɗar kamar nasiha ko jan kunne ko tsarin bin ka'ida zuwa ga ɗalibai muridai akan yadda ya kamata su fuskanci ƙaddara, akan cewa duk abin da zai zo gare su mai daɗi ko mara daɗi daga Allah ne. Sannan idan cutarwa ta same su daga gurin wani, su ƙaddara cewa ba wani abu ba ne ba, Allah ne kawai ya ƙaddara ya gudanar da cutarwa a hannun wani zuwa gare su, ta yadda idan suka yi wannan tunani wannan ba zai sa su ji raɗaɗi ba. In kaga an daki mutum ya yi ihu zafi ya ji, in kaga mutum ya shiga wata matsala yana ihu zafi ya ji. To shine Shehu Ibrahim yake cewa la tata'allaman idza ra'aita idhayatal khalqi lidha khuliqta.
Na'am.
La tata'allaman, kada ka ji raɗaɗi da zafi, ma'ana kada ka damu.
Kada ka damu.
Idza ra'aita idhayatal khalqi, idan ka ga cutarwar halittu mutane, wannan ya cutar da kai, wannan ya cutar da kai, ce ka damu. Lidha khuliqta, ai an halicce ka ne dan ka zama mai juriya din, mai shanya cutarwar. Sai ya ce yawwa, ya ce ajral adha minhum li alla tarkana ilaihi. Ka sani Allah ne i gudanar da cutarwa a hannunsu domin kada ka karkata zuwa gare su. Ballil ilahi farkana, bal abin da ake neman ka shine idan zaka karkata kamar da al'amuranka kamar da su zuwa ga Allah.
Kamar dai ayan nan da take cewa qul la yusibana
illa ma kataballahu lana. To akramakallahu, ka san hatta a cikin kashe-kashen su na tauhidi, a kashe-kashen fana'i, suna da fana'i a cikin al-af'al. Akwai al-fana'u fil af'al, wanda fana'un fil af'al gayarsa abin da za ta horar da bawa a kansa ko muridi shine la fa'ila illallah.
fana'un fil af'al,
La fa'ila illallah. To idan mutum yayi fana'i a wannan halara, malam ba zai taɓa zargin wani aiki ba kowane iri. Aikin kyakkyawa zai yaba masa, mummunan aiki ma zai yaba, saboda yana ganin ba wanda zai yi wannan aikin sai Allah. Kai bal suna ganin shi ɗan adam da dukkanin halitta kamar wasu alƙaluma ne waɗanda ba su da tasarrufi nasu sai yadda aka rubuta su za su.
Kawai kadariya malam.
Aƙidar ƴan ƙadariya.
Ƙadariya kawai.
Saboda haka gini akan wannan aƙidar sai yake ɗora su akan cewa in aka cutar da kai ka basar ka yi haƙuri ka damu. To amma shi malam idan aka koma cikin sirarsa da ayyukansa, malam babu haƙurin. Babu haƙurin.
Kaga yayi a ta'amuruna nasu bil
Ya manta da kansa. Ma'ana wancan umarnin da yake yi babu shi a cikinsa. Akwai ɗaya daga cikin almajiransa malam da yake hakaitar da irin bakar addu'a da yake yi wasu da suka cutar da shi.
To,
Barka da abin da yake cewa.
Ahlika aduwi, Allah ka hallakar da makina, ahazihi ka kunyata shi, ka wulakanta shi, wan kusukiru ka shafe sunansa daga duniya, a daina ambatansa. Amitu sari'an, ka kashe shi da gaggawa, ba da asitiru, amma sai ka fara masa sitara ta farko, kowa sai ya ga sitara wace to ka keta masa almarma. Kama ce shehu abin addu'an nan ce zafi, ya ce ba wani zafi.
Malam, kaji?
Kaga wannan haƙurin da ya faɗa
Ina kai da kake koya wasu kana cewa kada ka ji zafi idan aka cutar da kai, ka sani Allah ne kawai gudanar da kaza. To ina kai ina yi wannan miyagun addu'o'i. Malam idan ka ɗauki littafin sa, wannan kawai misali ne ɗaya zamu. Wannan littafin Al-Kibritul Ahmar.
Na'am.
Fi tawassuli bi awail suwar. Idan ka buɗe sha gurin farko shafi na 7. Malam barka da wata addu'a da yake yi. Ka san akwai aran gama mai yawa tsakaninsa da 'yan uwansa wanda suka kore shi ma daga gari, suka yi mai kaza, suka yi masa kaza. Yake cewa washtudanna wata'atan ala allazi yaqsuduna bid-dayri wal qawlil badhi.
To fa kaga wannan mummuna addu'a.
Addu'a mummuna ice ya Allah washtudanna wata'atan, ice ya Allah ka tsananta damƙarka da kamunka alallazi yaqsuduna bid-dairi, ga duk wani wanda zai nufe mu da cutarwa, wal qawlil bazi, ko ya mana magana banza, ya zage mu ko ya aibata mu ko wani abu, yace Allah ka damƙe shi, kai mai kaca kaca, kai mai kaza.
Ina wancan haƙurin cewa ajral azamin hum li alla tarkana ilayhim. Yanzu lokacin da ka juya kana musu wannan addu'ar, baka karkata zuwa gare su
Ka karkata zuwa gare su. Yace ballil ilahi farkana kuma.
To
a ce ka koma zuwa ga Allah.
Ka ci gaba da kawai ka ƙyale su, su ma kaddara ce take juya su suke abin da suke yi. To wani me yasa kake tsine musu kuma?
Wato kon gaba kon baya.
Kon gaba kon baya, tanakudi.
Tanakudi, tufka.
Tanakudi. Ka do malam ga shafi na 10. Ka ji wata addu'a fa da yake zalzil wa barizil ladhi adani bi suratil zalzali kullu ani. Yace ya Allah, duk wanda yake yin adawa da ni.
Adawa ma fa kawai.
Eh, ba wai yake annabi ba, ba yake musulunci ba. A kawai yake adawa da shi. Yace zalzil wa bariz, ka girgiza ƙasa ta ƙarƙashin sa.
Kuma kai
sannan ya Allah ka yi fito na fito da shi. Wannan fa yan uwansa ne, ka san sun yi adawa nan da shi. Akhraju ni wanda
Na ga wanda muka karanta wancan.
Su Muhammadul Khalifa, yan uwansa fa na jini, wanda yake cewa sun jefe shi da kafirci da fasikanci da kaza. Malam, ka ji addu'a fa da yake yan uwansa. Mutumin da shi ne yake cewa wani ya yi haƙuri, kada idamu da wasu, kada ma idamu da su. Ka ji addu'a da yake yi. Ya yi wasu umarni da kyakkyawa, shi kuma ya zo yana tsine wasu.
Yana tsine musu.
Kaga ya zama kyandar. Ka haska wani ka ƙona kanka. Yace yana tawassuli da suratul zilzal a kulla ani, a kowane lokaci, duk sanda wani ya taso zai adawa da shi, Allah yi masa haka. Wanda wannan tana cikin addu'a da Allah bai karɓa ba.
To bil muqarin malam, akwai wani clip na Malam Ja'far. Malam Ja'far yana addu'a ga duk ma wanda yake zagin sa yana cewa bai fahimta ba ne. Idan da ya fahimta ba zai zage shi ba.
Sosai sosai mana.
Ganin ya kamata mu sa mutane abin nan din.
Kana da shi a nan kusa?
Ina jin ina da shi.
To kamala ya kamo barin biyo wani baiti.
To yawa.
Yake cewa hatim idaya bin fitari amri wa kawwiran a'marahum bi sharri. Yace ya Allah, duk masu yin adawa da ni. Wannan ne? Yake cewa ya Allah, dukkanin masu yin adawa da ni, ya Allah ka rugurguje su. To
Allah zai ganta da kai shekara ɗaya masu zuwa gobe, don haka ban ga amfanin wai sai na yi gaggawa kowa. Duk wani malami da zaka zaga, in dai kana zage shi ne bisa ga ikhlasi, Allah zai ganta da kai shekara ɗaya masu zuwa gobe. Don haka ban ga amfanin wai sai na yi gaggawa ka fahimce ne ba. In dai kana da kyakkyawan niyya, nan da shekara 2 shekara 3 zaka fahimta. Ni kaina da ina cikin masu la'antar marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Daidai lokacin da muke aji da a Islamic, gani nake ma zan iya ma mukabala da shi.
Ba wannan ba ne.
Jahili ne ba da ilimi, haka nake gani. Ka ni ko ba ne, ni din ne jahili, cikakken jahili ba. Zai iya mukabala da shi. To amma ka'ida idan kana son, idan dai kana yin abu ba wai dan ka more ba, iyakacin gaskiyar ka ne da ikhlasi. Wallahi dan mai yin bid'a da wani abu na shirme da gaskiya da ikhlasi, za a ga daga ƙarshe Allah ya ganar da shi ya fahimta. Amma duk wanda yake dan ya karewa ne, dan ya tsarewa ne, dan ya samu.
Ba wannan ba ne wanda yake cewa na yafe wa duk wani mai ina zuwa.
A shafi na 15 ga abin da yake cewa shaddi Ai bara da bari malai sunna
sunnar manzon Allah. Duk abin da yake kishiyar Qur'ani, kishiyar hadisin manzon Allah, ya Allah ka rushe shi, ya Allah ka wargaza shi, ya Allah ka taimaki masu kira zuwa ga littafinka da sunnar manzanka. Don masu kira zuwa ga kishiyar Qur'ani, kishiyar hadisin manzon Allah, ya Allah ka wargaza kiransu, ya Ubangiji kar ka ba su nasara. Wannan addu'ar kaga ban yi wa kanmu ba, cewa ne ya Allah ka taimaki Alqur'ani, ka taimaki hadisin manzon Allah, ya Allah ka karya kishiyar Qur'ani, kishiyar hadisin manzon Allah, ya Allah ka taimaki masu kira zuwa ga Qur'ani da sunnar manzon Allah, ya Allah ka wargaza masu kira zuwa ga kishiyar Qur'ani, kishiyar hadisin manzon Allah. Kalubalen da muke ga dukkan masallatan Kano in sun isa su yi wannan addu'ar. In sun isa.
Wannan ma ba shi ba ne malam. Wato yan uwa ina jin za ku ji shi wannan na Malam Jafar yana magana ne akan
To wannan ne in mun faɗa sai a ce mun zagi wali, sai ka karanta wannan sai wani ya ce ka zagi babansa. Wajen izqamu faqalu.
Ba shi ba ne.
Haka ya kamata mu yi hattara. Lalle ne mu so Allah, mu so manzon Allah sama da kowa, dan
Wannan ita ce ka'ida ta imani. In har za mu daidaita wani da Allah a cikin zuciyarmu, mu daidaita wani da manzan Allah a cikin zuciyarmu, ko kuma mu da imani. Dole ne san Allah da san manzan Allah ya
Shi bane ma. Wato akaramakallahu, abinda na so musa, wato wanda ce Malam Jafar yake cewa duk wanda ya yi masa wani laifi ya yafe masa.
Tabbas ya taɓa faɗa wannan sosai.
Ko me kai masa ka yafe, wanda ya zage ni, wanda ya kaza, wanda ya kaza, ya ce bai fahimta ba ne, zai fahimta. Amma idan mutum
So wannan kusan a taƙaice, insha Allahu yan uwa masu albarka, za mu a zaman mu na gaba za mu zo da muƙarana tsakanin shi malamin mu Sheikh Jafar rahimahullah da Malam Ibrahim Inyas a babin tauhidi.
Eh, insha Allah.
Wannan shine zai zama topic ɗinmu na gaba.
Topic ɗinmu na gaba insha Allah kuma.
Ta fuskar tauhidi tsakanin, saboda malam kasan ɗaya ya rayu ne akan sunna da tauhidi, ɗaya kuma ya rayu akan biɗa da shirka.
Da shirka to.
Wannan ta sa mutuwar su ma ta bambanta, ɗaya cika da kalmar shahada, ɗaya cika da ƙara masa minti 5.
To malam
To za mu zo mu ƙarana ta wannan fuska.
Malam, a nan wajen yan uwa da yawa sun kirawo ni, wallahi malam ya kamata tunda suna tare da mu, ko wataƙila bayan ma mun sauka za su bi akan muƙaranan nan da muka ɗauko, cewa ya kamata mu kalli muƙaranar ta fuskar Shehu Ibrahim ya yi tafsiri sautan wa kitabatan, ma'ana ko sautinsa an mai da shi a rubuce, ya yi tafsiri.
Na.
Sannan kuma Malam Ja'far ya yi tafsiri shi ma. Kusan ba wanda bai san tafsirin Malam Ja'far, kusan ba wata aya wacce Malam Ja'far bai fassara ta ba. To muna ganin za mu ɗauko mu ƙarana lokaci bayan lokaci tsakanin tafsirin Malam Ja'far da tafsirin Shehu Ibrahim.
Na gane.
Amma yanzu akwai wasu nukat da suke damun wasu, suke ɗauka suke ƙoƙarin nuna wa Malam Ja'far cewa kamar ko ya yi jahilci a waje kaza ko ya yi kaza. To ya kamata mu fito musu da ma wanda ba su fito da shi ba na Malam Ja'far ɗin, sai mu muƙarana, mu muƙarana mu aka
Abin tausayi Allah, ni tausayin sa nake.
Eh wallahi, to abin tausayi ne. Abin da yasa malam mu muƙarana mu ko muƙarana ce wacce sai mun ɗaga littafi, mun ce ga abin da wane ya faɗa, ga abin da wane ya faɗa, inda dama za mu sa murya mu ce gashi ya faɗa, gashi ya faɗa. Wato akwai wani ɗan uwa jiya malam ya turo min wani kilif. Wato ba komai ne za mu tsaya muna ta karkaɗe ƙurarsa ba, amma akwai wani kilif na wani yaro ɗan Bauchi ɗin nan, wani Abul Fatahi ake ce masa. To wannan yaron ya yi wani bayani akan sanin gaibu. To wannan bayani da ya akan sanin gaibu, akramakallahu, abin da zai baka tausayi, da aka turo min sai ce to ai wannan jawabin da wannan bawan Allah yayi, ai baya buƙatar kai raddi. Wallahi malam, ga duk wanda ya saurari jawabinsa da ya akan wai annabi ya san gaibi, shi yana da da'awar annabi ya san gaibu. To kuma yana so yi wa Malam Ja'far raddi akan cewa ya ce ba wanda ya san gaibu sai Allah, annabi bai san gaibu ba. To yana so yi wa Malam Ja'far raddi, sannan kuma malam da na ɗan saurari abin, wato abin zai baka tausayi, kuma a gefe guda ya baka haushi, sannan kuma ya baka dariya, sannan ya daɗa tabbatar maka da cewa wallahi idan kana neman jahili murakkabi, to wallahi in ka haɗu da wannan yaron to ka ji ƙarshe. Wato malam Anas, karatu kake yi akan annabi ne kaɗan ya san gaibu. A'a, kana karatu kai akan annabi ma ya san gaibu, amma kuma kana kawo ayar da annabi yana gaya maka ni ban san gaibu ba. Dan Allah wannan wani irin jahilci ne?
Aya yake so ya karyata ai. Shine kawai.
Kana kawo ayar yana ce ya fawo ayar qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-ghairi wa ma massani su walau kuntu a'lamu al-ghaiba. Kana kawo wannan ayar Kuma kana cewa ka san gaibu, kamar kana cewa annabi ƙarya kake, ka san gaibu, a'udhu billah. Kana cewa ka san gaibu, ka san gaibu, walau kuntu a'lamul gaiba fa manzo Allah yake.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma gashi kana kawo ayar qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Wannan wani irin istisna'i ne? Ko baka karanci Arabiya ba ne? Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba, sai ce illa Allah. Duk ayoyin da suka zo ba wanda ya san gaibu sai Allah, ka kawo su kuma kana cewa annabi da ya san gaibu. Wani irin sakarci ne?
Ya yake so?
Kuma amma wai abin da yake faɗa a ciki malam, sai yake faɗan wani abu, abin da zai baka tausayi. Sai yake cewa wai ai gashi Allah ya gaya masa kaza. A'a, nace ka ji sakare, kai baka san ma inda aka fuskanta ba. Abin da ake nufi da gaibu malam, idan yanzu na gaya akwai wani abu wanda yake nina wani, sai na faɗa maka wannan abin, to lokacin da na gaya maka wannan abin ka san shi, kaga bai zama gaibu a wajenka ba.
Gaskiya ne, tunda an gaya mu.
Ya fita daga
Ma'ana akwai lokacin da ake san da ba san shi ba.
Akwai abin da ake nufi, dukkanin ahlus sunna sun haɗu cewa duk abin da Allah ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi ne. Alqur'ani ma gaba ɗaya in ka ɗauke shi gaibu ne, sai manzon Allah ya sanar da shi. Gashi ma Allah yake cewa zalika min amba'il gaibi nuhihi ilai wa ma kunta ladaihim iz ajma'u amrahum wa hum yamkurun. Zalika min amba'il gaibi nuhiha ilai. Duk waɗannan ai Allah ne ya bashi labari. To tunda Allah ya bashi labari, wannan abin da Allah ya bashi labari din ai ba sunansa wai gaibu ba. To amma wai saboda tsabar daƙiƙanci ba abin nan, labaran gaibu Allah ya gaya masa, amma kafin wannan abin manzon Allah ya sani? Bai sani ba. Shine aka ce ba wanda ya san gaibu sai Allah. Ana nufin kafin a baka labari, in baka san abu ba ai baka san gaibu ba.
Kenan gaibu kala biyu ne kenan.
Ka gani? Eh, so wasu suna cewa shi yasa zaka ji an ce akwai gaibul mutlaq, akwai gaibul muqayyad. Mutlaq shine wanda yake Allah subhanahu wataala. Akwai muqayyad wanda kuma Allah gaibin ne, amma Allah ya sanarwa da wasu kuma cewa ya isar da su ga wasu. Kaga shine wannan abu ne din. Amma abu ɗaya nake so malam, kafin mu nade mu abin nan ɗin nan, zan bashi wani sako wanda idan mai hankali ne mai tunani da Allah ya koma cikin Jawahirul Ma'ani, ya koma cikin Jawahirul Ma'ani zai ga wannan saƙon nawa da zan bashi, dan Allah ya koma. Saƙon shine, idan ya ɗauki Jawahirul Ma'ani ɗin nan da yake ta ɗagawa, yake ta ɗaga, yake ta tukiya da shi, tunda na ga kamar ado kake yi da shi, to ka buɗe cikin Jawahirul Ma'ani ɗinka. Idan wanne, idan kana da tahqiqin a Sheikh Tijani Aliyu Sisi, duba juz'i na 2 shafi na 12. Idan kana da wanda yake haɗe da Kitabun Rima, ka duba abin nan shafi na 127. Idan kuma kana da wanda yake ana ganin Darul Fikir ne, to juz'i na 2 shafi na 8, ba sai ka yi nisa ba. To gashi dai na baka duk wanda ma kake da shi ka buɗe ka ji inda shehunanka su ba ma cewa suka yi sun san gaibu kawai ba, Malam Anas, ba cewa suka yi sun san gaibu ba kawai ba, su abin da suka faɗa, taskar gaibin Ubangiji suna takawa su hau su je su buɗe taskar su shiga su yi wa Allah bincike. Ba ma sun tsaya a sanin gaibu ba, su abin da suka sani ma ya mafi na Allah. Tsaya ka ji abin da suke faɗa, abin da Shehu Tijjani ke faɗa a wajen. Za ka ji Shehu Tijjani ya ce fa inna fi haqiqati kulli arifin al-ihaqatu bi jami'il mala'ika wa bi jami'il mawjudati min al-arshi ila al-farshi yaraha fi dhatihi kullaha fardan fardan, hatta annahu idza arada an yutali'a gaiban fil lawhi yanzuru ilayhi fi dhatihi wa yufattishu fihi. Shehu Tijjani yake cewa yana daga cikin haƙiƙanin kowane arifi To arifi a wajen su ko Shehu Tijjani ya wuce magana arifi. To arifi ma yana daga cikin haƙiƙaninsa yanda yake, yana da ilimin ihatatu, iliminsa ya kewaye bi jami'il mala'ika, duk wasu mala'ikun Allah ya san su. Wa bi jami'il mawjudat, iliminsa ya kewaye gaba ɗayan samammu, duk wani abin halitta da Allah ya samar arifi ya sani. Min al'arshi, tun daga al'arshin Allah, ilal farshi, har zuwa can ƙasan ƙasa, ba abin da arifi bai sani ba. Dan Allah malam, a nan wajen me aka bar wa Allah na sani?
Babu.
Babu shi. Kuma ba cewa aka yi wai Allah ya sanar da shi ba, a arifi ya sani. Sai ce yaraha fi zatihi, waɗannan abin arifi yana ganin su da zatinsa, kullaha, komai. Yanzu da Allah yake cewa wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumatil ardi wala ratibin wala yabisin. Kawo komai Allah ya sani ko? To nan wajen shi ma aka ce arifi yana ganin wannan abun fi zatihi kullaha fardan fardan, ɗaya bayan ɗaya, sala sala. Hatta annahu, arifin nan ya kai, idza arada, idan yayi nufin an yi a gaiban, ya duba ya tsinkayi wani gaibu. Kaga nan gaiban aka ce, ke koro kake cewa wai Ibnu Taymiyya ya san gaibu, mun ce wai abin nan ya san gaibu, ba inda aka faɗi magana gaibu a wajen. Sai ya ɗauko abin da aka ce aka yi magana na firasa. Ibn al-Qayyim ya buɗe a cikin Madarijus Salikin na babul firasa. To yake cewa hatta annahu ba ko firasa ko mutane da yawa suna yin firasa, amma nan wajen ana maganar gaibu ne na Allah. Yanda zaka san gaibu ne, sai ce hatta annahu idza arada an yutali a gaiban, idan arifi yana so ya tsinkayi wani gaibu na Allah fil lauhi, a lauhul mahfuz, yanzuru ilaihi, yana iya hawa ya duba wannan gaibin na Allah ya gano shi ya zo ya faɗa. Fi zatihi, da zatinsa, da jikinsa, ba da ruhi ba ma, da jikinsa. Wa yufattishu fihi, kuma yana yi wa Allah bankaɗe bankaɗe ma a cikin lawul mahfuz, yana bincika wa Allah. A ce wai ana yi wa Allah bincike a cikin lawul mahfuz, wannan magana ai in akwai maganar da tafi kafirci ma, wannan tafi kafirci wannan. Wai Allah ake wa bincike malam, ko kai ne wani ya shiga ɗakin kai maka bincike?
A ba zai yi ba eh.
Ai ba zai yi ba.
A kare na.
To yanzu su arifi shiga suke lawul mahfuz, lawul mahfuz ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inda Allah yake cewa zul arshil majid ko wanda Allah yake cewa fi lawhin mahfuz, to nan suke shiga su yi wa Allah bincike.
To idan za a bincike ya aka yi zama mahfuz?
Ka gani, ka gani, kaga ba mahfuz ba kenan, ma'ana sun karyata ayar Allah kenan.
Allah ya tsare.
To wa yufattishu fihi, saboda haka wannan ka je ka bincika ga inda ake sanin gaibu. Kuma abin da yasa kuke ta wannan karewar, ga ka karatun naka yana maka kwambon baya, abin da yasa sabida wannan maganganun ne na shehunansu. Idan aka ce Allah ne kaɗai ya san gaibu, sai aka samu ga shehunansu sun raba wa kansu sanin gaibu, to me za a ce kenan?
Sun yi shirka kenan.
Kaga sun yi shirka. To wannan shirka ce ba sa so a yi, sai su kara, sai sun dage lalle a ce manzan Allah ma ya san gaibu. Idan aka ce manzan Allah ya sani, to sai su zo a ce to shehunansu dan sun sani ba wani abu. Amma idan ba haka ba, me yasa ga ayoyi sun tabbatar, ka karanta ayoyi, in ba kai da kiki ba ya za baka gane wannan ayoyin ba? Allah ya sa mu dace.
Amin, amin ya Allah, amin, amin. An wa shikenan. Insha Allah sai ko a
Insha Allah tara na gaba akwai babban tarawa da zami shirka, dan ita ce jagaba.
Ita ce jagaba.
Ita ce shakundum muƙarana tsakanin tauhidi da shirka.
Tauhidin Malam Jafar.
Malam Jafar Tauhidi ya koyar, tauhidi ya koyar ko shirka?
da na Shehu Ibrahim.
Malam Shehu Ibrahim shi ma tauhidi ya koyar ko shirka?
Shikenan.
Za mu ɗauko, za mu yi muƙarana, za mu za mu buɗe bayanai, za mu buɗe bayanai insha Allah za ku ji.
Abin da zaman ya kunsa al'umma za su yi sosai. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Insha Allah, Allah ya sa mu dace.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika.
Assalamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.